Abban Sojoji, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 37. A littafin da ya gabata, littafi na 36, mun dakata ne daidai inda a ɓangaren Junaid kuwa soyayyar Sirish a kullum ƙara ninkuwa take yi. Bawan Allah baya da tunanin da ya wuce na Sirish. Sometimes ko isasshen bacci ma baya samu saboda tunaninta. Ya so a ce ko ta chat ne su yi don ya ɗebe kewarta, sai dai kan kash a halin da ake ciki ita kanta Sirish bata san inda ta wurga wayarta ba. Saboda tsananin damuwar da take ciki yasa ta ma manta da wata waya ma. Anti Azumi ta lura da yanayin Sirish domin dai ko aiki suke wani lokaci tana firgita ita kaɗai. Har tambayar ta take yi ko akwai wata damuwa, amma sai ta ce ba komai. Sai in ta koma ɗaki ne ta yi ta kuka kamar ranta zai fita. Duk ta bi ta fita, ta rame ta lalace. A taƙaice kenan abubuwan da ke faruwa a cikin rayuwar waɗannan bayin Allah. Shin me zai faru a nan gaba? Kuna ganin Anti Babba za ta ƙyale su sana? Me zai faru in ta sa aka zubar da su kamar yadda ta ce ɗin? A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, kuma kun sani har ne muku tambayar nan. Wannan kenan. Ruwan sama ake yi sosai garin, yanayin yayi wani irin daɗin gaske, ga wata iriyar ni'imantacciyar iska wadatacciya da ta gauraye ko ina. Wurin ƙarfe 5 na maraice ne, amma sai ka yi tunanin dare ne sosai saboda lullumin da garin yayi. A wannan yanayi kowa na nan kumshe ne a bedroom ɗinsa, saman gadonsa, lulluɓe da bargo ko wani abu. Baka jin hayaniyar mutane ta ko ina, tsit a cikin gida. Zaune suke cikin mota suna tattaunawa su biyu. Hafsat ce tare da wata hamshakiyar mata wadda ban santa ba. Jikin tana sanye da tsadaddan leshi ash color, fara ce, kana ganin ta kasan ta ji hutu over. Ya zauna mata ɗas. Ita ce a mazaunin direba yayin da Hafsat ɗin ke gefen na masu zaman banza tana tattaunawa da ita. Hafsat ta natsu tana sauraron ta. Na ci sa'a da na samu adres ɗinki kuma na same ki cikin sauƙi, kuma ina fata za ki taimaka min wurin cimma burina. Matar ta faɗi haka tana kallon ƙwayar idanuwar Hafsa. Hafsat ta ce, ina sauraron ki, me kike so in yi miki ne? Murmushi matar ta saki kafin ta ce, kafin na faɗa miki abin da nake so, please ina so ki fara bani account number ki. Binta da kallo Hafsat ɗin ta yi cikin mamakin jin abin da matar ta ce. Amma ba ta yi mata musu ba, ta shiga karanto mata number account ɗinta, ita kuma tana kwashewa a wayarta da ke a hannunta. Bata jima da gama karanta mata number ɗin ba sai ga alert ya shigo a wayarta ƙir. Cikin sauri Hafsat ta saka hannuwa ta ɗauki wayar post ɗinta ta ɗauka da ke a saman laps ɗinta a ajiye. Ta zuge ta ta ciro wayar, jiki na rawa ta duba. Gabanta ne ta ji ya faɗi ras. Ganin alert nan tsaban kuɗi naira miliyan 6. Abun kamar a mafarki take ganin shi, naira miliyan 6. 6 millions. Cikin tsananin mamaki ta ɗago ta kalli matar tare da cewa, wannan fa na menene? Dariya matar ta yi kafin ta ce, akwai wasu tagwayen yara da Marshal Umar ya kawo gidan nan. Sunansu Husana da Jahat. Jin sunan da ta ambata ya sa Hafsat kallon ta cikin mamaki. Ta ci gaba da cewa, ba wani aiki ba ne mai wahala. So nake su bar gidan nan, su yi nesa da Marshal Umar. Ciki da mamaki Hafsat ke kallon ta. Babban abin da ya daure mata kai shine yadda aka yi mata san cewa Marshal Umar ya kawo yara a cikin gidan. Da ƙyar ta iya cewa, saboda me za a ce hakan? Saboda ba sa da amfani. Matar ta bata amsa ta kaice. Shiru Hafsat ta yi tana kallon ta, cikin zuciyarta tana wasi-wasi a kanta. Wace ce ke? Ta ya aka yi ma kika san sunan tagwayen tare da kuma sunan Umar? Ba buƙatar wannan, kawai ke min abun da na ce, in aiki na yayi kyau kuma na yi miki alƙawarin zan ninninka miki abun da na baki har sau uku. Hafsat ta ce, to shikenan, ni zan wuce ciki sai kin ji ni. Murmushi matar ta sake tare da cewa, sai mun sake haɗuwa. Fitowa Hafsat ta yi daga mota ta rufe mata, sannan ta wuce cikin gida da hanzari saboda ruwan da ke sauka a jikinta. Yayin da ita kuma matar ta ja motar ta a fusace ta fice daga gidan, fuskar ta ɗauke da wani murmushi na nasara, domin dai ba ƙaramin nasara take ji ta samu ba. Tana shiga cikin babban falo babu kowa, kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce, cire kayan jikinta ta yi shaf shaf ta canza zuwa riga da wando, ta ɗaure gashin kanta a baya. Tana tsaye gaban miro tana tunanin maganar matan nan da ta kawo mata ziyara, sai ga anti Babba ta faɗo ɗakin tana faɗin, Hafsat, wace ce wancan matar da ta zo wurinki yanzu? Juyawa Hafsat ta yi tana kallon ta tace, ni ma ban san ta ba, adres ɗina aka mata shine ta zo da buƙatar ta. Wace irin buƙata kenan? Anti Babba ta tambaya tana kallon ta.
Hafsat ta ce, ta yi min magana ne akan cewa tana so in raba twins ɗin can da Umar, ma'ana su bar gidan nan gaba ɗaya su yi nesa da shi. Tsaki anti babba ta ja tare da cewa, ita kuma wace ce ita? Isasshiya. Halan ma Umar ɗin take so ne, shi yasa ma ta biyo mata wurin ki ko? To bana tunanin hakan. Na fi tunanin dai ta san yaran ne, shi yasa ma take son ma a zubar da su. Amma kan bana tunanin cewa ya babba Umar take so. To ke kuma kika amince ko da buƙatar ta ba kenan ba? Murmushi Hafsat ɗin da suke tare da cewa, eh momi, na amince da hakan. Saboda a nan take ta bani naira miliyan 6, kuma ta ce min muddin aikin ta ya ci, to za ta ninninka min abun da ta bani ninninkin ba ninkin. Tuni anti babba ta haɗe fuska, ranta ya ɓaci, ta ce, amma ke shashashar ina ce? Kawai daga zuwan mata ma sai ki amince mata da buƙatar ta? Matan nan fa Umar take so, shi yasa ma take son a salwantar mata da su. Ko ma dai menene momi, ni kan ba zan bari ma kuɗin nan su wuce ni ba, saboda ina cikin buƙatar su. Dadi baya sakar min kuɗi yadda ya dace, ke kuma tanadinki na zuwa wurin boka, ke kuma tanadinki na zuwa wurin boka ne. Ke ma fa ba ke kike nema ki ma kanki ba fa, kuma ba kya bani ko sisi fa. Burinki akan Hayam ne da Abara ne fa. Matsawa anti babba ta yi kusa da ita tana cewa, Hafsat, anya kina cikin hayyacinki kuwa? Hafsat, ni kike faɗa ma wannan maganar? Ni kike faɗa ma magana haka? Na faɗi wani abu ne da ba daidai ba? Ma? Ta tambaya tana kallon momin nata ido cikin ido. Sassauta murya anti babba ta yi a ƙoƙarinta na fahimtar da Hafsat, ta ce, duk wannan tanadin da nake saboda kanmu ne fa. Ƙaruwar mu ce. In har ma na ci nasara akan burina, Hayam ta samu Rafa'id, ita kuma Abara ta samu Marshal Umar. Mu ne za mu ji daɗi a rayuwa, don haka ma I'm commanding you, ki tattara kuɗinta da ta baki ki mayar mata da su yanzun nan. Ta faɗi haka ne a tsawace, dariya Hafsat ta kwashe da ita har da tafa hannuwa. Bayan ta tsagaita ta ce, momi kenan. Ni fa lashe moni ce kamar ki, ba zan bari garaɓasan nan ta wuce ni ba. Aka ce da arziki a gidan wasu gwara a gidanku. Kai, a gidan naku ma gwara a ɗakin ku. A ɗakin kuɗin ma ya faɗo a kanka, don haka ma ni ba zan mayar mata da kuɗinta ba. Gaba ɗaya hankalin anti babba ya tashi, don alamu sun nuna cewa Hafsat fa kamar fa bata cikin hayyacinta fa. Cikin ruɗu ta ce, Hafsat, anya kina cikin hayyacinki kuwa? Shu'umin murmushi Hafsat ta sake sannan ta ce, ƙwarai kuwa, ni ce dai yarki Hafsat, diyar General Ishak, jika ga abban sojoji. Jinjina kai anti babba ta yi, tabbas an samu matsala, domin dai kuwa ta san Hafsat ba za ta taɓa fasa abin da ta yi niyya ba. Huci kawai take tana jinjina kanta, a ƙarshe ta fice daga ɗakin. Duk wannan surutun da Hafsat suka yi da anti babba a kunnen Husana wadda ke laɓe a ƙofan ɗaki. Jin takun tafiyar anti babba ya sa ta gudu zuwa kitchen store ɗin da ke suke. Ina kika je Husana? Ba kya jin magana ko? Salon ma sai sun ganki? Mun samu yau sun ƙyale mu, ba su yi mana ma komai ba, shine ma zaki zo kina fita. Ja ce ke wannan magana wadda ma ke a tsaye tana kallon Husana. Murya na rawa Husana ta ce, Jihad, na ji abin da su Hafsa ke cewa ita da mominta. Me suke cewa ne? Ta tambaya tare da matsawa kusa da Husanar don ta ji da kyau. Husan ta kora mata bayani tun daga farko har ƙarshe. Jihad ta jinjina kai tare da cewa, ashe ma biri yayi kama da mutum. Shi yasa mana ta tsane mu kenan, saboda ma tana tunanin cewa Umar ma zai iya son ɗaya daga cikin mu ko? Rannan ta ce mun ba ta son mu ne saboda mun shiga tsakaninta da abun harinta. Yanzu na gane inda ta dosa. To amma wace ce matar da Hafsa ɗin ta haɗu da ita yau, wadda ke son a zubar mata da mu? Ni ina ji a raina ja so suke ma su raba mu da ya Umar kawai. Kusan ce ta yi maganar ido cike tab da kwalla, don ma ba ta son ma duk wani abu da yanzu da zai raba su da Umar. Insha Allahu burinsu ba zai taɓa cika ba. Ba zai taɓa cika ba Husana, ba za su iya raba mu da ya Umar ɗin mu ba. Ta yi magana tare da janyo Husana suka rungumi junansu suna ta cewa insha Allahu burin wasu ba zai taɓa cika a kansu ba. Suna nan tare da ya Umar ɗinsu. Babu mutumin da ya isa ya raba su da ya Umar ɗinsu. Insha Allahu. Tuni sun kammala aikinsu na dinner, har sun kammala jerawa a dining, kowa ya ba ma cikinsa an ware. Yanzu gidan ya ragu babu laifi, kasancewar tun week ɗin da ya wuce aka tura mutum huɗu aiki, Irfan, Jabir, Khalid da Fawan duk ba sa nan. Yanzu wanda suka ragu a cikin gidan nan Harun, Twins, Junaid, sai Marshal Umar da SGR, duk ba su cika zama a cikin gida ba, suna su ma always working saboda suna ba da guduma sosai, shi yasa ma koyaushe ma suna headquarter ɗinsu don ana buƙatar su sosai game da insecurity ɗin ƙasar tamu. Kasancewar su ƙwararru ne a ɓangaren aikin soja, dama kuma sun kasance international armies Kowace ƙasa a duniya suna ba da gudumawarsu wurin kame tantirai, su ne maganin 'yan iska. Shi yasa ma sunansu ya shahara a faɗin duniya, duk inda suka je an san su, girmama su ake gani kamar ma shi yasa ma ake kiransu da Tiger da Lion. Kenan babu wasa. Serish shiga bedroom ɗinta ta yi wurin Isha prayer, duk ta bi ta rame kamar ba rishi ba. Always ta za ta zauna a toilet. Ta shimfiɗa sallayanta bayan ta fito daga toilet ta gabatar da sallah. Bayan ta kammala ne ta naɗe hijab da sallayar ta tura a wardrobe ɗinta. Komai nata a slow take yin shi saboda rashin ƙwarin jikinta da fargabar da take fama da shi na Harun. Hayewa ta yi a saman gadonta tare da janyo filo ta runguma. Tunani kala-kala ne a ranta, hawaye ne suka so magangarowa daga idanuwanta saboda tuna yadda Harun ɗin ke taɓa jikinta. Hannu ta saka tana share su, daga bisani ne ta yi lamo tana tunanin duniya. Tana cikin wannan hali ta ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Shiru ta yi ba ta yi magana ba, cike da tsoron waye ke mata knocking. Ji ta yi an sake buga ƙofar, murya na rawa ta ce, "Wane ne?" Muryar Junaid ta ji yana cewa, "Serish, ni ne." Ajiyan zuciya ta sake, jiki na rawa ta sauko tare da ƙarasa wurin ƙofar ta buɗe. Gabanta ne mugun faɗuwa ganin Harun, hankali tashi ta ce, "Kai ne?" A tsorace ta yi maganar jikinta na rawa. Fashewa da dariya Harun ɗin ya yi tare da wuce ta ya shiga ciki yana cewa, "Yar shila na, ni ne. Ai na san ba za ki buɗe ba, shi yasa ma na yi miki muryar Junaid ɗin don na lura kuna good time da shi." Juyawa ta tana bin shi da kallo a razane. "Me ya kawo ka?" Abin da ya saba kawo ni kullum da koyaushe. Yau na zo ne a yi ta ta ƙare, haƙƙina nake so ki bani. Cikin shekar kuka Sirri ta ce, "Me kake nufi wai? Wani haƙƙi kake da shi a kaina? Don Allah ka bar ni na yi rayuwata cikin salama, ka rabu da ni mana, me na tare maka? Ka fita harkata, ka fita rayuwata, ka rabu da ni." Taɓe baki yaron ɗin yayi tare da cewa, "Na amince zan rabu da ke, amma bisa sharaɗi ɗaya." Ya faɗi haka yana kallon ta fuska a ɗaure. A lokacin ta dawo ta tsaye front of side drawer ɗinta tana facing ɗin shi. Gabanta na faɗuwa ta ce, "Menene shi?" Cikin sanyin murya ta yi magana. Harun ya ce, "You are virgin. Shi ne abin da nake so. And if you do so, I will be out of your life." Fashewa da kuka Sirri ta yi cikin jin tsananin jin kunci da raɗaɗi a ranta. Tuni zufa ta gama wanko mata kamar ma wadda aka tsamo ta daga ruwa. Tsanar Harun take ji kamar me, ta rasa amsar da za ta bashi sai faman kuka kawai take. A tsawace Harun ya ce, "Ke, ki amsa mun, kin amince ko baki amince ba?" A firgice ta ce, "Na amince." Ita kanta bata san ta bashi amsar ba saboda tsoratar da ita da yayi da tsawarsa. Wani irin shu'umin murmushi yaron din ya sake, bin shi da kallo kawai ta yi ganin ya saka hannuwa yana zare belt ɗin wandon shi. Tuni ta rumtse idanuwa ganin gashin jikin shi, ba komai ya faɗo mata a rai ba face SGR shine namijin da take so ta fara kasancewa da shi a rayuwarta. Ba ta buƙatar wani namiji in ba shi ba. Shi take so ta mallaka wa komai nata muddin ta mallake shi. Jiki na rawa ta zura hannuwanta ta baya, ta ci sa'ar damƙar fitilar kwan da ke gefen gadon. Kafin Harun ma ya ɗago, ta daddage da iya ƙarfinta na ƙarshe da ta ɗago ta fitilar da ke a hannunta ta kwaɗa masa tsakiyar kai. Jika ke kwas! A razane Harun ya ɗago jin saukar fitilar, kafin ma ya wani yunƙuri tuni sai ta bi ta gefen shi ta watsa da gudu sai cikin toilet ta datse ƙofa sosai. Ta sulale daga jikin ƙofa zukunne tana kuka don ta san dole Harun ya ɗauki matakin abun da ta yi masa. Ba ƙaramin buguwa Harun ɗin ya yi ba, don wurin ma har ya fashe. Ai kuwa rai a tsananin ɓace ce, "Ke dan ubanki ne kika fasa ma kai?" Sarji da ke cikin toilet murya cike da kuka ta ce, "Ba dai ubana ba, sai dai uban mai zagi. Fasiki ɗan iska, insha Allah ba za ka taɓa cin nasara a kaina ba, sai Allah ya nuna maka iyakarka, wulaƙantacce. Kawai ƙazami mai warin baki." Tuni idon Harun suka yi jajir kamar magarwashin wuta, ransa ya yi mugun ɓaci, bai taɓa tunanin yarinyar nan za ta iya faɗan wannan maganar ba. Shi mai warin baki saboda yana shan giya kenan. Bai taɓa kawowa a ransa daidai da rana ɗaya yarinyar nan za ta iya mayar masa da martani ba, amma sai gashi yau ta zage shi tas. "Ba zan ƙyale ki ba, sai na wulaƙanta rayuwarki. Ba dai kina a cikin gidan nan ba, kuma za ki fito ba, za mu haɗu ne wallahi." Ya faɗi haka tare da tunkarar hanyar fita yana mayar da bel ɗin wandonsa da ya fara cirewa. Sai shi bata yi shiru da bakinta ba, ta ci gaba da cewa, "Ta Allah ba taka ba wallahi, mugu azzalumi mummuna kawai. Da wasu idanuwanka kamar ma na mujiya, ni ina kokonton cewa anya kai jinin abban sojoji ne, saboda duk 'ya'yansa babu fasike irinka." Jinjina kai Harun ɗin yayi kawai da yana huci, ya tura ƙofar ɗakin ya fice. Wani sabon kuka ta sake fashewa da shi tana faɗin, "Wayyo Allah na, na Na san Harun ba zai ƙyale ni ba, na shiga uku na. Jiki na rawa ta miƙe ta nufi wurin bathroom cabinet ɗin. Akwai wasu chemicals da ke ajiye a cikin toilet ɗin masu illa ga jikin mutum, tamkar ma poison suke. Ta yankewa kanta shawarar ƙwara ma ta kashe kanta ma ta huta da fitinar Harun. Hannunta har kirma yake yi, wata ƙaramar roba ta ɗauka mai ɗauke da chemical ɗin. Buɗe murfin ta yayin da idanuwanta ke zubar da hawaye, ba kowa ya faɗo mata a rai ba face Husana, Jihad, Junaid, Anti Azmi, uwa uba burin ranta yanzu shikenan duk za ta rasa su, za ta mutu ta bar su a rayuwa. Runze idanuwanta ta yi, ranta tana faɗin, "Bana da wata manufa face wannan, ku yi haƙuri ku yafe min, ba zan iya ci gaba da rayuwa a wannan duniyar ba mai cike da tashin hankali. Ban taɓa cutar da kowa ba, amma gashi wani na son cutar da rayuwata." Cikin sauri ta shiga zazzaga hodar a bakinta. A daidai lokacin motocin SGR da Marshal Umar suka shigo cikin gidan a tare, jiniyarsu ta karaɗe ko ina har cikin kunnen Serish. Zuciyarta ce ta ji ta yi wani irin bugu nan take, kuma zuciyarta ta ce, "Yanzu kin amince ki mutu baki cika burinki ba? Ke fa musulma ce, kin kuma san hukuncin wanda ma ya kashe kanshi da gangan." Runtse idanuwa ta yi, hawaye na zuba, fuskar SGR kawai take tunawa da fuskarsa da fuskar su Husana da Jihad. "Ina son sake sa su a idanuwana," ta furta da wani irin sound. Nan take ta yi wurgi da robar chemical ɗin da ke a hannunta, cikin hanzari ta shiga amayar da wanda ke bakinta a gaban basin. Famfo ta kunna ta shiga kuskure bakinta, da hanzari ta kora aman, sannan ta wanke face ɗinta ta fito. Tana tafiya zuciya tana ƙara bata ƙwarin gwiwa da cewa, "Saboda wani shashasha zaki halakar da kanki? Share hawayenki Sirish, kina da damar rayuwa, wani banza bai isa ma ya tarwatsa miki burinki ba." Gyaran jikinta ta shiga yi saboda tana son zuwa kai mishi dinner ɗin shi, shi da Umar, dan ma ta san da yunwa suka dawo. Duk da tana tsoron kada ma su ci karo da Harun a fitarta, dama riga da wando ne a jikinta, gashin bakinta kawai ta manna, ta gyara hular kanta da mayafinta da take naɗe hularta da shi. Bayan ta kammala ta buɗe ƙofar cikin fargaba ta fito. Ko ina haske fau gidan, cikin sanda ta wuce kicin, ta ji sanyi a ranta ganin babu kowa a cikin kicin ɗin. Cikin hanzari ta shirya ma Umar nashi a tire, a falo ɗinsa kawai ta kai mishi, babu kowa a ciki, alamar ma yana cikin bedroom ɗinsa. Ajiye masa kawai ta yi ta fice zuwa kicin, ta sake shirya wani a tire, sannan ta wuce upstairs part ɗin babban yaya. Har yanzu jikinta kyarma yake, kuma ma bata fasa shan poison ɗin nan ba. Burinta ta sanya SGR a idanuwanta ne for the last time before ta bar duniyar baiwar Allah, abinda ta sa a ranta kenan, ko da ma bata kalli ƴan uwanta ba yanzu kan, ko da shi ta kalla shi kenan, za ta koma ta je ta sha. Babu kowa a falo ɗin, tsit kake ji sai kamshin da ke tashi a falon shi. Shiga ciki ta yi ta ajiye masa a saman tebul ɗin shi. Tsayawa ta yi tana faman sauƙi ajiyar zuciya yayin da idanuwanta ke cike tab da hawaye, kamar daga sama ta ji muryarsa ta cikin bedroom ɗinsa yana faɗin, "Who is there?" Runtse idanuwanta ta yi saboda jin sanyayyar muryarsa, da ƙyar ta daidaita natsuwarta ta ce, "Tukur ne mai aiki." Voice ɗinsa ta sake ji ya ce, "Come in. I wanna see you right now." Zaro ido Sarish ta yi jin abin da ya ce, wato ta shigo ciki yana son ganinta. Da ke dai ta daidaita natsuwarta ta tafi zuwa cikin bedroom ɗinsa kamar ma yadda ma ya umarta, ta shiga da sallama. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam," ya amsa mata. Tsaye yake a gaban mirror, jikinsa sanye da sleeping dress, riga da wando milk color masu ɗigo-ɗigon baki a jikinsu. Ba ƙaramin kyau suka yi mishi ba. Turaruka yake ta fesa ma jikinsa, san ma ta gaza janye idanuwanta a kan shi, da ƙyar ta iya cewa, "Barka da dare." Ya amsa mata da yawa, sannan ta ƙara da cewa, "Gani." Hannu ya kai ɗauki kwalbar turaren Shumuk ya feshe shi, sannan ya mayar ya ɗauki wani turaren na jar yana fesawa. Mutum ne dai mai tsananin son ƙamshi, shi yasa ma baya gajiya da bin jikinsa da turare. Shiru Sarish ta yi, zuciyarta na ɗarɗar kusan mintuna 15, sannan boss man ɗin ya ce, "Ni zan zo ne?" Ya tambaya na jiran amsa. Cikin sauri sai shi ta ƙarasa, hankali a tashi ta tsaya daga bayansa, jikinta na rawa, cikin natsuwa ya soma mata magana kamar haka, "Wace ce ke?" Waro ido waje Sirish ta yi jin abin da ya ce, murya na rawa ta ce, "Ni mai aiki ne." A wani irin slow SGR ɗin ya juya kai tsaye ya tunkare ta gadan-gadan. A tsorace Sirish ke ja da baya tana kallon sa, tuni zufa ta gama wanko mata sharkaf a jikinta. Sam idanuwansa ba sa a kansa. Sam idonsa ba sa a kanta, ƙasa suke kallo, har sai da ma suka ƙurewa bango gaba ɗaya.
Yarfa hannuwa Sirri ta shiga yi a tsananin tsorace take karanto addu'o'in da duk suka zo mata bakinta. Kuma a bayyane take yi saboda tsabar ruɗi, tuni ma 'yan hanjin cikinta sun motsa. Gaba ɗaya jikinta rawa yake kamar ma wadda sanyi ya fara kama ta. Hannunsa ya saka yadda ke wall ɗin da ke manne a jikinsa, ya aza hannuwa a nan jikin bango ya dafe, sannan ya ce, "Ƙarya kike. Saboda haka ƙarya ne, ni kuma bana so a rayuwata. I'm gonna ask you some questions. Idan ma kika min ƙarya za a fuskanci matsala." Ya faɗi hakan yayin da idanuwansa ke lumsha tamkar ma a datse suke. Ba don komai ba sai don gudun ma kada mai aikin ya sume a karo na biyu saboda launin ƙwayar idanuwansa da ke razanar da shi. Kallon shi kawai take, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Da ƙyar take haɗe wani yawo, ga wani fitsari da ya matse ya fito in ga wani fitsari da ya matse ta ta matse. Tunda ta ji ma ya ambace ta da mace, ta san cewa ya gano ta kenan. "Mace ce ko namiji?" ya tambaya yana jiran amsa. Shiru tai tana tunanin amsar da za ta bashi. Muddin ta masa ƙarya wannan ba ƙaramin shaƙa za ta sha ba. Wannan shirun da ta yi masa shi ya fusata shi. Bude blue eyes ɗin shi yayi ya kalle ta. Ta firgita sosai amma san ma ta sandare ne ta gaza ko da motsi, alama masu ma ta yi amma a tsaye. Hannunsa ya saka ya damƙi hular kansa da shi ya wurgi da ita tare da mayafin duka. Nan take sumar kanta ta soma warwarowa tana saukowa saman kafaɗarta. Kyakkyawan suman kanta mai matuƙar kyan gaske ga laushi suka bayyana. Mayar da hannuwansa ya saman gashin bakin da take sawa ya cire shi shi ma. Nan take ainihin kyakkyawan fuskar sayar shi ta bayyana a matsayin mace. Samfa ba ta motsi, idanuwanta sun kakkafe sun kame kamar wata sakaguwa haka ta koma. Jinjina kai kawai SGR ɗin yayi yana maganar Adams. Jinjina kai SGR yayi, maganar Adam ya tabbata. Ya yi mamakin ganin yarinya ƙarama kamar wannan da ƙarfin halin yin shigar maza ta zo gidan sojoji aiki. Ko nawa aka biya ta don ta yi hakan? Ya tambaya a ran shi. Sam shi baya tunanin ta haura shekaru 12 ma, saboda karantar ta da yake gani a gabansa, ko shoulder ɗinsa ma tsayin Sirish ɗin ma bai kai ba. Daga tsaye inda yake yana kallon tsakiyar kanta saboda ba ƙaramin tsayi ne da shi ba, kowa ya zo gabansa kallon ƙarami yake mishi. Janye hannuwansa ya yi daga jikin wall ɗin da ke Sirish ɗin take. Sannan ya yi tattaki zuwa inda firij ɗinsa yake, buɗewa ya yi ya ɗauko bottle na wata mai sanyi, sannan ya dawo inda take tsaye. Ya buɗe murfi ya yayyafa mata. A wani irin firgici Sirish ɗin ta girgiza kanta ta dawo inda sense ɗin suke. Sai faman zazzare kyawawan idanuwanta take. Bin chest ɗinsa ta yi da wani kallo zuwa face ɗinsa cikin tsoro. Hannu ta saka ta shafa sumar kanta, gabanta ne ya faɗi jin wayan babu ‘yar hularta. Hankalinta a tashi ta wurga idanuwanta inda SGR ya yi watsi da su. Nan fa ta shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah ka yi haƙuri na shiga uku na. Tana kuka tana magana, gaba ɗaya ya yi mata rumfa tamkar zaki haka take ganin sa a gabanta. Mutanen Ɗandume da ma waɗanda za su ziyarci Ɗandume Mahuta, ƙofar gidan maƙera kusa da tsohon masallacin Juma'a na 'yan Izala. A nan ne za ku samu Malam Nasiru Gizaki domin samun littattafai da dama. Ko da yake in daina cewa Ɗandume kawai ko sai in ce Funtuwa duka, ko ma in ce Katsina, duk wanda ya ziyarci Mahuta ƙofar gidan maƙera kusa da tsohon masallacin Juma'a na 'yan Izala za a samu Malam Nasiru Gizaki domin tura littattafai ko ma in ce har da ma fina-finai, kai ba ma iya fina-finai ba har ma da karatuttukan malamai da abubuwa da dama. Idonsa na ƙumshe yana sauraron ta, left hands ɗinsa na riƙe da bottle na wata, yayin da ɗayan hannun kuma ya mayar da shi jikin bango ya dafe, sai kuma na a gabansa suna fuskantar juna. Haɗiye wannan kukan, haɗiye, ke haɗiye shi bana so. Cikin hanzari sai ta dakatar da kukan ta shiga taitayinta. Ba komai take kallo ba face damtsatsen hannunsa nan, wato damtsin hannunsa. Tunani kawai take yadda zai kai mata naushi, tabbas ta san sai dai uwarta ta haifi wata. Amma ba dai ita ba kam. Cikin natsuwa ya soma magana. A kamar yadda na sanar da ku cewa a littafi na gaba za ku ji yadda abubuwan za su ci gaba da tafiya, saboda haka a nan kan za mu dakata. Sai mun haɗa littafi na gaba ɗin don jin yadda za su kasance. Abban Sojoji kenan.
Wanda ya samu rubutu daga Mrs. Bature Muhammad, wato Hafsat Bature. Saboda haka mu haɗa littafi na gaba ɗin.